Na ibada. Saboda mai saboda babu shiriyar da ta kai shiriyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Duk wani abu da zaka bauta wa Allah da shi na tunaninka, na kwakwalwarka, na wani abu da ka samu daga wasu daga cikin shehunanka, to bai kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Na Annabi shine gaba, domin shine aka aiko da wannan addini, shine aka bashi hurumin ya faɗi abin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi, kuma ya faɗa ya isar. Mu sani cewa shiriyar Annabi tana gaba da kowace shiriya. Babu wani abu da zai fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na addini, na ibada, wani kuma ya zo da nashi kuma a ce babu fifiko tsakanin wannan, ko kuma a ce ma na wancan da ya kawo ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana haɗari gare ta ba ƙarama ba a addini. Ka fifita wani abu wanda ba daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo ba na sha'anin addini akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa, ya koyar da al'ummarsa. Kamar a nan kana ganin a canza abin da Annabi ya zo da shi da wani abu wanda ba shi ba. Domin yayin da kake cewa wannan ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa kake a bar na Annabi a riƙe wannan, za a fi samun kusanci ga Allah subhanahu wataala. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Yanzu sai ka canza abin da yake ya fi alkhairi da wanda yake ƙasa can bai kai bai taka kara ya karya ba. Babu shakka wannan sunna ce ta Banu Isra'ila, ba sunna ce ta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hudubarsa yakan buɗe ta da waɗannan kalmomi kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi ya faɗa, kamar yadda zo cikin hadisin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan buɗe ta da cewa amma ba'du fa inna asdaqal hadisi, mafi gaskiyar zance, ko ya ce fa inna khairal hadisi kitabullah, mafi alkhairin zance shine littafin Allah. Sai ce wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shiriya shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita tafi kowace shiriya alkhairi. Alhadi shine asira, hanyar da wani yake bi, kowace ce bata kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ita ce mafi alkhairin shiriya, shiriya da tafi wato ita ce tafi kowace shiriya. Amma a yau wai a tsakanin musulmi masu tutiya da san Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu mubahati da cewa su masoya Annabi ne, masoya addinin sa ne, wai a riƙa rigima akan abin da Annabi ya zo da shi ya koyar da sahabbansa da abin da ya zo daga baya wani ya zo da shi ya koyar da su. Har ma a samu wasu su bugi ƙirji su ce wanda ya zo daga baya daga shehunsu ya fi wanda Annabi ya koyar. A ce wani wanda shehi ne ya koyar da shi ya fi na Annabi cika ta fuskar ma'ana, ya fi na Annabi falala. Ka ce ya fi na Annabi cika ta fuskar ma'ana ta ina? Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bashi jawami'ul kalim, babu wani mai fasaha da iya magana da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima, sahabbai zuwa suka yi suka ce ya Rasulullahi, mun san ya ake sallama, mun san yadda ake sallama, assalamu 'ala nabi, assalamu alayka ayyuhan nabi, amma yaya za mu maka salati? Annabi bai ba su ansa nan take ba, har sai da aka saukar masa da wahayi ya karanta musu salatul Ibrahimiyya, wanda ita ce suka riƙa yi a sallarsu, kuma ita ce malamai na sunna da marubuta fiqh duka suke cewa ita ce afdalu da za ka yi a cikin sallar. Amma yau an waye gari cikin waɗanda za su yi tutiyar san Annabi, a ji cewa wani yana cewa ai a canza ta da wata ma ta fi falala ko ta fi cikar ma'ana. Wa ya kai sanin Allah kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa ya kai shi sanin Allah? Shi yasa zaka ga malamai suna cewa zikirin da yafi kowane zikiri shine zikirin da ya fito daga zuciya kuma yayi daidai da zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kowane zikiri zaka yi ƙasa yake da zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, shi yafi kowa sanin Allah. Kuma Allah subhanahu wataala ya ba shi fasahar da in yayi magana sai dai a saurare shi, amma ba a yi wacce ta fita shi haɗuwa ba ko ta fita shi kamala. Yana cewa wa utitu jawami'ul kalim, cikin abin da Allah ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi a cikin duka annabawa, Allah ya bashi maganganu waɗanda suke tattaro ma'ana da yawa.
Ɗan kaɗan, magana ce kaɗan amma ta tattari ma'ana da yawa, shine jawami'ul kalim. Annabi cikin abubuwa biyar da ya ce Allah ya fifita shi akan sauran annabawa, ya ce an bani jawami'ul kalim, maganganu ɗan kaɗan amma su tattari ma'anoni da yawa. To a ce kuma akwai wani da zai yi wata, zai kawo tashi magana kuma ta fita Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ma ta yi daidai da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba ƙaramin bata ba ne. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka rayu cikin koyi da shi. Haka nan waɗanda suka biyo bayan su, tabi'ai da atba'u tabi'ina, suka bi tafarkin waɗannan mutane bi ihsan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان. Wannan alladhina ittaba'uhum bi ihsan su ne tabi'ai waɗanda suka yi karatu a hannun almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma almajiran almajiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, su ne atba'ut tabi'i. Suka bi hanyar waɗannan bayan Allah, suka kwatanta koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ayyukansa da maganganunsa, suka cancanci wannan alkhairi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da shi, inda ya nuna cewa babu wani al'umma da za su zo baya da suka kai su alkhairi. Nabi ya ce: khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Nabi ya ce mafi alkhairin mutane su ne waɗanda suke tare da ni a zamani na, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan waɗanda za su biyo bayan su, sannan kuma waɗanda za su biyo bayan waɗanda. Kaga waɗannan alqurunus salasa su da ake kira alqurunus salasatu mufaddala. Babu wani wanda zai zo bayan waɗannan a jumlace, babu wata al'umma da za ta zo bayan waɗannan a jumlace da za ta fi wannan al'umma ta sahabban Annabi da ta tabi'ai da atba'u tabi'i. Wannan ba komai yasa suka cancanci wannan ba sai riko da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da bin sunnarsa sau da kafa. Bayan Allah, mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya cika wannan addini, ya cika ni'imarsa ga bayansa yayin da ya saukar da faɗarsa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na cika muku addini, na kuma cika muku ni'imata gare ku, sannan na zaɓa muku musulunci ko na yarje muku musulunci a matsayin addini. Nabi sallallahu alaihi wa sallam bai bar wani abu na alkhairi ba sai da ya nuna wa al'ummarsa wannan abu, ya kuma kwaɗaitar da su akan wannan abu. Bai bar wani abu wanda zai cutar da su ba, ya nesanta su daga Allah, ya kusanta su zuwa ga wuta, sai da Annabi ya gargaɗe su akan wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle babu wani abu wanda zai kusantar da ku zuwa ga aljanna face na umarce ku da shi, haka nan babu wani abu da zai nesanta ku daga aljanna ko ya kusantar da ku zuwa ga wuta face na hana ku wannan abu. Saboda haka babu wani alkhairi da Annabi bai gaya wa al'ummarsa ba, bai karantar da al'ummarsa ba. Allah ya ba da shaidar cewa bai bar duniya ba sai da Allah ya cika addininsa cif cif. Da haka duk wani abin da zai zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama to ba zai samu gurbi a cikin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imamu Malik yake cewa duk abin da bai zama addini ba kafin saukar da wannan ayar, to ba zai taɓa zama addini ba har abada. Ya tabbata a cikin sahihaini hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi wallahi na fi ku tsoron Allah, wallahi na fi ku takawa. Saboda kaga babu wani abu za ka kusanci Allah da shi da ya fi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Na fi ku tsoron Allah, na fi ku takawa. Wannan Annabi ya faɗe shi ne lokacin da wasu mutane uku suka sha alwashi. Ɗayansu ya ce shi zai yi ta sallah ba zai yi bacci ba, ɗaya ce shi azumi zai yi ta yi ba zai aji azumi ba, ɗaya kuma ya ce shi ba zai taɓa yin aure ba. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin su da abin da suka yi kuduri. Annabi ya hau minbari ya ce me yasa wasu mutane suke faɗar kaza da kaza? Ya ce na rantse da Allah na fi ku tsoron Allah, na rantse da Allah na fi ku takawa, na fi ku sanin Allah, amma ina sallah, ina bacci, ina azumi, ina ajiyewa, kuma ina auren mata. Famar raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kwaɗayin barin sunnata ba ni ba shi. Haka wanda zai ce a bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, koyarwarsa, a riƙe ta wani, to wannan ba shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da cikin Mustadrak daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ma yake cewa na bar muku abubuwa biyu, Waɗanda in kuka riƙe su ba za ku ɓace ba, ba za ku saki hanya ba. Yace littafin Allah da sunnata, littafin Allah da sunnata, kuma tare suke tafiya, ba za su rabu ba har sai sun zo lokacin wato dausayi na. Saboda haka riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, koyarwarsa, wanda shine tafarkin tsira, wanda duk zai sike koyarwar Aiki sallallahu alaihi wasallama to ya dinga shiga tabewa da halaka ke. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku riƙe wannan a matsayin ma'auni a cikin dukkan al'amarin addini. Duk wani abin da za a ɗora ku a kansa na addini, tabbata cewa ya samu tushe, ya samu tsotsuwa, ya samu maɓuɓɓuga daga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba daga nan yake ku yi watsi da shi, kowane ne ya kawo shi, kowane ne ya kawo shi. Soyayyar Annabi tana tabbata ne ta hanyar yi masa biyayya, take tabbatar da gaskiyar mai faɗar yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce gaskiyar soyayya, biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da fifita komai nashi. Ba za ka so mutum ba amma kuma ka ƙi abin da yake so, kuma ka zanto cikakken masoyi. Cikakken masoyi shine zai so abin da masoyinsa yake so. Saboda abin da Annabi yake so mu so shi, abin da Annabi baya so mu ƙi shi, mu ƙi dukkan wani abin da zai kishiyanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu guji furta wasu kalmomi waɗanda za su nuna mun yi nisa da karantarwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu riƙe gaskiya, mu yi aiki da ita a kowane lokaci. Allah subhanahu wataala.